رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Man taraka duniya qabla an tatrukahu, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi. Malamai suka ce mai hankali kuma al'aqil man la yakful arba sa'at, mai wayo shine wanda bai rabkanuwan barin sa'a 4 a cikin rayuwarsa. Ya zama na a cikin rayuwanka kana da awa 4, musamman wannan awa 4 nan, sa'o'i 4 nan da su da ka rinka ganawa da kai da Allah. Kaka yi wasa a rayuwanka sa'o'i 4 ya wuce ka, ka yi rabkanuwa ka manta da su har su wuce su barka. Kaka yi wasa. A sa'a yunaji fiha rabbahu, ka samu lokacin da za ka yi ta ganawa da Allah. Don Allah jama'a, jama'a amfanin wa'azi kenan. Ka zo wurin wa'azi ka samu wani abu da za ka riƙe, ka koma gida kai ma ka amfanar da shi zuwa ga al'ummanka. Lokaci 4 kaka yi wasa. A sa'a lokacin da za ka yi na farko shine za ka yi ta ganawa da Allah kowane lokaci. A same ka kana karanta Alƙur'an, a same ka kana azkar ma'asurat wanda manzon Allah ya nuna. Idan an kai sallah ka ƙare, samu lokaci ka zauna, samu lokaci zauna, gaya wa Allah matsalolinka, samu kai da Allah kuna fira, kana magana da Allah, kana ganawa da shi. Matsalolinka na da yawa, problemunka na da yawa, ba wanda zai warware maka waɗannan matsaloli shi Allah. Shi za ka ɗaga hannu ka kira shi ya kuma biya maka buƙata. Ba wurin wani malami da za ka yi biya maka buƙata, la. Ba wurin wani da za ka je ka ce shi ya biya maka buƙata, ya rufa maka asiri. Shi in yana da abin rufa asiri ya rufa maka kansa asiri. Allah ce ya Ibnu Adam la tatlubu ghairi wa ana lak, in talabtani wajadtani wa in futtani futtuka wa fataka kullu shay. Allah ce dan annabi Adam, kaka nemi kowa, ni ne naka. Kaka nemi kowa, ni ne naka. In ka neme ni zaka same ni, amma in ka rasa ni to komi na duniya kuma za ka rasa shi. Bisa masu hankali na farko shine wanda ke ganawa da Allah da'iman, shi da Allah ne. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ardi ila akhir. In yana zaune yana ganawa da Allah, in yana kwance yana ganawa da Allah, in yana tafiya yana ganawa da Allah, kai ko gindin shagonsa yake zaune yana ganawa da Allah. Ko ina bai wasa da ganawa da Allah. Masu hankali ne wannan, saboda yana ƙoƙarin ya tara lada wanda zai kai shi gaban Allah ya samu tsira, Allah ya tausaya mai. Sa'a na biyu, yuhasib fiha nafsa. Sa'a na biyu, samu lokaci da za ka rinƙa yi makanka muhasaba. Samu lokaci, ba shai malamai sun maka ba, a'a, kai da kanka da ka zauna ka yi makanka muhasaba, ka bincike rayuwanka, ka binciki shiganka da fitanka, mu'amalanka da kai da mutane, amana wurin mutane, kalmomi wurin mutane, zamantakewanka da mutane, kai da kanka kai makanka muhasaba kafin ranan da mai hisabi yayi maka hisabi. Kai makanka muhasaba mai sauƙi ne. In ka tashi tun da safe har zuwa gashi ka zo wurin karatu, sai ka tambaye kanka, tun da safe da na tashi nake kasuwa har zuwa yanzu, za ka yi makanka muhasaba, sai ka tambaye kanka, mutane nawa na taimake su, mutane nawa na ba taimako, mutane nawa na ba sadaka, marayi nawa na duba, wani na ya shigo Agadez bai san gari ba ya bace, mutane nawa na gwada musu hanyar da za su bi. Kana ma kanka muhasaba. In ka kare sai kuma ka dawo ta wannan ɓangare, sai ka tambaye kanka, mutane nawa na zage su yau, mutane nawa na yi gulman su, maganan mutane nawa na yi, yaya na cuce wa'yansu. Shi kai muhasaba, shi ka auna na alherin in yana da yawa shi ka ƙara aikin da yawa, na sharri in bai da yawa shi ka rage shi, in ma yayi yawa shi ka rage. Shi ka bari kowane lokaci kana auna aikin ladanka Da kuma sharrin da kake aikatawa. Inda kaga kayi daidai, kai ƙoƙari ka aikata. Inda kaga kayi kuskure, kai ƙoƙari ka gyara. Kai ma kanka muhasaba kafin mai hisabi ya zo ya maka hisabi. Sayyidina Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi makanku hisabi kafin mai hisabi ya muku hisabi. Sa'an sai ce: "Wa zinu amalakum." Sa'an nan mu auna kayan mu kafin a auna muna kaya. Wallahi Alhaji, auna kayanka kafin a auna maka kaya, don an auna kayanka. Eh wallahi, abinda ka zo da shi nan Agadez ka je lahira, wallahi an auna kuma an maka hisabi. Ya man ala suhutil jalilu aqama, ya wanda ka tashi baka da aikin komai sai barna, wa alam da annaka mayyitun wa muhasabu, kasancewa ka mutu kuma an maka hisabi. Yasa kowane lokaci mu rinka yin me? Muna bincike, muna auna kayanmu, mu ga inda kuskuren mu yake mu gyara, mu ga inda muka yi daidai mu samu himma, mu yi ƙoƙari mu aikata. Sa'ana as-sa'a yatafakkaru fi halki samawati wal ard. Sa'annan ka samu lokaci da zaka rinka tunanin halittar sama da halittar ƙasa. I tunani. Malaman aqida suka ce at-tafakkur tariku ila al-iman. A duk lokacin da kaga mutum ya zauna yayi shuru yana tunane, a ƙarshe imani ya shiga zuciyarsa. Ka zauna ka yi tunani, kana lissafi halittar sama, halittar ƙasa, halittar mutane, halittar dabbobi, kowane irin halitta, ko menene ya zo ma, i tunane daga ciki, kana lissafi, a ƙarshe za ka samu imani. Ali Imran aya 189: inna fi halqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Suwa? Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ard rabbana ma halakta hadha batil subhanaka fakina adhaban nar. Jama'a, halittar sama da halittar ƙasa wallahi alama ne Allah, babban alama. Amma wannan alama ba ga kowa ba, ga mai hankali. Ɗazun nan muna cikin rana, gashi yanzu mun zo muna cikin dare, zuwa an jima kuma za mu komo cikin rana. In ji Allah ce, kaga waɗanda lokatayya da halittun da Allah ya yi, la'aya, alama ne a ulil albab, ga masu hankali. Allah ka sa muna daga cikinsu. Da ulil albab alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, wa'inda suke tunawa da Allah in sun zauna su tuna da Allah, in sun kishingide su tuna da Allah, in sun kwanta su tuna da Allah, in suna tafiya su tuna da Allah. Komai rayuwarsu Allah suke tunawa da shi. Suna tunawa da Allah kuma suna gode wa Allah da kyakkyawan aiki, suna gode wa Allah da kyakkyawan manufa. Duk abin da Allah ya ba su suna godiya, suna ƙara hamdala da irin matsayin da Allah ya ba su. Ala kulli hali, kan kowane hali suke ciki suna gode ma Allah. In suna cikin jin daɗi su gode ma Allah, in jarabta ya zo ya same su su gode ma Allah. Waɗanda su ake ce ma bayi masu hankali. Allah ka sa muna daga cikinsu. Na ƙarshe, as-sa'a li nafsihi wa li ahli. Sannan ka ba kanka lokaci da kuma iyalinka. Dan Allah masu gida, mu samu lokaci mu ba iyali mu lokaci. Ba matanka lokaci da 'ya'yanka. Samu lokaci ka zauna da kai da 'ya'yanka, ka yi binciken tarbiyyansu, ka yi binciken wurin karatunsu, ka yi binciken tafiyansu da shigansu, ka gane 'ya'yanka da wa suke mu'amala, 'ya'yanka mata da su da wa ke tafiya tare. Mun zo mun kai zamanin salula, za ka ji an ce salula guda ya kai 500 mille. Akwai salula da ya kai 1 miliyon. Wannan da kuke gani, kai baba baka da ko 50 mille, she kaga ɗiyarka mace ta riƙe salula 300 mille, ai ya kamata ka tambaye ta, ke Kande, zo nan, ina kika samu wannan abin? Waye baki? Dan ni babanki ban da shi. Jama'a, kuna fahimta abin da nake nufi? Saboda wannan shine ya kawo mana matsaloli a rayuwa a yau. Duk matsalar da muke fuskanta, shiga da fita, ga abin da ya kawo mana shi.
Yau yariya mace in ba wannan ta mallaka ba, tana ganin ita wawuya ce a duniya. To dangane da haka za ta iya ta ba da kanta ga kowane namiji don ta samu wannan abin. Bata damu ba. In dai ta samu salula, to hankalinta kwance, komi ta iya ta yi. To ashe almafurudu kai uba, she kaga ta shigo da salulan 200 mille ko ta shigo da 300 mille, kai kuma baba a gida ciki da waje baka da 50 mille, sai ɗiyanka ta shigo gida da salula 300 mille, me ya kamata ka yi? Ya kamata ka tambaye ta. Ku bari mu koma mu dubi tarihin Annabi Zakariya'u da Nana Maryam. Annabi Zakariya'u shi ke kula da Maryam, kuma kowane lokaci yana shiga yana bincikenta, kuma kowane lokaci in ya je sai zo ya tarar da kayan abinci. In ya ga wannan kayan abinci sai ya yi sha'awa, in ya koma gari ya je bincika, wannan kayan abincin ba shi. A'a, amma in ya zo wurinta sai ya ga kayan abinci, kuma shi ke kula da ita. Kai rana ce, "Ya Maryam, anna laki haza? Anna laki haza? Ina kika samu wannan?" Kaga wajibin uba ko? Yasa nace idan kaga yarka ta riƙe wani abu irin haka, wajibi ne baba ka tambaye ta. Kuma mu babanni ba mu yi, amma muna karɓa, a'a, yana da kyau, kawo don Allah zan kira wani abokina daga Nyamai. Wawa, hankalinka ya ɓata. Wallahi ba ni zan kira wani abokina daga Nyamai, wallahi ni nawa portable nan ya ɓata, kawo naku na zamani. A'a, wannan na zamani ne, nawa kenan? Ba kai ka sayi mata ba. Ya Maryam, anna laki haza? Tace qalat huwa min indillah. Kaga ta gwada mai daga wurin Allah yake. Kaga yanzu ya samu natsuwa. Wajibi ne mu iyaye, idan muka ga ƴaƴanmu cikin wani hali, abin da bai kamace su ba, me ya kamata mu yi? Mu yi bincike. To sai sa ka samu lokaci ma ƴaƴanka, ka samu lokaci ma gidanka. Wani uba in ya bar gida da asuba, da shi da komawa gida sai da dare ƙarfe 10. Ka bar gida yara ba su tashi bacci ba, ka shigo gida yara kuma sun yi bacci. Har yara su zo su kai wani wuri ba su san kai babansu ba ne. Ba mu'amala tsakaninka da kai da 'ya'yanka, ba mu'amala. Domin a lokacin da uba kake mu'amala da ɗiya, musamman ma ɗiya mace, lokacin tana samun daman ta gaya maka matsalolin da ke cikin rayuwanta. Haka 'ya'yanka za su samu lokacin su zauna da kai, su rinka gaya maka matsalolin da ke damunsu. To kai uba da kanka baka zauna ba, yaranka na tsoronka, ka zama dodo. Idan baba na kofan gida zai shigo gida, kowa ya san zaki na zuwa. Haba musulmi, musulunci bai ce kai haka ba ai. Idan uba zai shigo daga waje, da an ji ƙaran mota ko an ji ƙaran farfaronsa, sai uwa ta ce, "Hey, hey, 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 ku shiga ɗaki ku ɓoye kai ku haka, babanku na zuwa." Kuma in ya shigo gida sai ya ta ɗaga wani idanu yana wani abu haka, wai kowa ya ji tsoronsa. Wallahi hasara ne a cikin rayuwanka. Idan yaranka ba su zauna da kai sun gaya maka matsalolinsu ba, ba su zauna da kai ka bar yaranka ka san abin da ke damunsu, ka san abin da ke zama musu matsala a rayuwa, su zama abokanka da kai da su kuna fira, kuna mu'amala, kuna shawara. Abin da mu musulmai ba mu da shi kenan yanzu. Idan mutum ya shigo gida ya ɗaga murya yana mazurai, wai shi yana so a ji tsoronsa. Amma in ka je waje sai ka ga yariya kankanuwa mai shekara 20 sai ta kwangware shi. Ki kawai dan Allah ya isa ka nan mana. Amma a gida mata da 'ya'ya kowa na tsoronka, amma ka zo wata yariyan Balaraba buzuwa na nan Agadez ta kwangware ka haka kus. Kaga rayuwar musulunci inda yau musulmai muka koma kenan. Sai sa masu hankali yana da lokaci li ahlihi, ma iyalinsa, yana zama da su, yana fira da su. Kamar Sayyidina Umar, kowa ya san Sayyidina Umar, irin zafin Sayyidina Umar da irin tsananin Sayyidina Umar, amma zafi da tsanani yana yi ne akan haƙƙin Allah. Amma in ka shiga gida ka ga Umar kamar yaro kankani yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san da manzon Allah yake ta wurin ɓangaren addini, amma in manzon Allah ya shiga gida wurin iyalinsa, sai ya zamo kamar shine bawansu, kamar shine hadiminsu. Sauƙi da laushi da magana mai kyau.
Wata rana Sayyidina Umar na cikin gida yana wasa da jikokinsa. She ministan da ke kula da harka cikin ministocin Sayyidina Umar sai gashi ya shigo. She zo ya tarar da Sayyidina Umar ya duka, jikoki sun hau bayansa. Kamar yadda mai gida ko da ka hau kan raƙumi ko kan doki ko jaki, haka Sayyidina Umar ya she yara suka hau bayansa, ya samo bulala kuma ya ba su. Yana gudu, she ce ku buga doki ku don ya gudu da sauri. She su ɗauki bulala, she su buga, she ruga da gudu. Yana mu'amala da yara. Yana cikin wannan mu'amala, she ga cikin ministoci wani ya shigo. Da ya shigo kuma ya dubi Sayyidina Umar sai ya mamaki. Umar da kansa ke haka? Umar da in shaidan ya hango shi daga nesa sai ya kauce, shi ke irin wannan mu'amala da shi da yara. Umar kuma sai ya ga minista na tsaye ya sake baki yana mamaki. Sai Umar ya ce, "He, lafiya? Ya kai shuru? Na ga kai shuru, me ke damunka?" Sai ce, "Amirul mu'minin, na yi mamaki ne." "Mamakin me kai? Kai ke wasa da yara irin haka?" Sai Umar ya ce, "To kai ya kake yi gidanka?" Sai ya ce, "Haba, ai ni ban yarda da wannan. Me kake yi?" Ya ce, "Kafin in shigo, da na shigo gida, duk wanda ke tsakiyar gida ya kamata ya ɓoye, duk wanda ke magana ya kamata ya yi shuru, wanda ke fili ya kamata ya ɓoye. Haka nike shigowa gidana, ba kowa, ba mai magana." Sai na Umar ya ce, "Je ka rubuta takarda ka kawo, daga yau na sauke ka, ba ka aiki tare da mu, cikin gwamnatinmu ba za ka yi aiki da mu ba." Me yasa? Sai ya ce tunda ya ce duk wanda bai ji tausayin yara ba, to ba zai ji tausayin al'umman Annabi Muhammad ba. Duk wanda bai ji tausayin yaransa ba, to gida kai ka ji tausayin al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Isa jama'a masu hankali, asa'a li nafsihi wa ahlihi wa ta'amihi wa sharabihi. Mu samu lokacin cin abinci, mu samu lokacin da za mu sha. Komi musulmi ka yi shi bisa kan tsari. Amma duka